Ko lokacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai mawaƙa. Sai dai bambanci da zamani, su lokacin kirari ne suke yi, kuma Annabi Muhammadu yana da ainihin mawaƙa irin su Hassan, waɗanda idan arna suka zo suka ci zarafin shi ko wani abu, shi kuma zai je ya sa kaihin bakin shi ya dinga ma Annabi kirari, yana yaƙar su ta haka har Annabi ya ji daɗi. Akwai lokacin da Annabi ma ya cire mayafin shi ya bashi saboda jin daɗin irin kirarin da yake mai.
Kirarin da ya
To kaga waƙa wata abu ce ta samo asali tun lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asali.
To sai dai yanzu zamani ne zo da wani abu na wannan bambanci da aka samu na sirkawa da harkan sauti don abin ya zaman a je da shi a zamanance domin abin ya samu abin nan.
Gaskiya ne.
Sai kuma wasu suna ganin cewa ita kanta harkar waƙa kacokan ko kuma harkar waƙa roƙo ce, kuma dai irin wasu suna mata fassara kala kala, wanda kuma da ka fahimci abin ba haka ba ne. Ni dai abin da ɗauki waƙa, kuma ce mawaƙa abin da suka ɗauki harkar waƙa sana'a ce. Saboda kowa ya sani dan siyasa, ka san siyasa dai an yan siyasa sun ɗauke sana'a. To haka harkar waƙa sana'a muka ɗauke ta. Saboda haka 'yan siyasa su ne abokanan kasuwancin mu. Za su zo su kira ka, wane ina so kaman kaza, a baka kuɗi ka je kai kaza. Nawa kake yi? Kaza nake yi. A baka je kai. Kai kuma ka je kai mutum, eh lalle abu ya min, shikenan. To amma mutane sai suna kassara abun, duk da wani lokaci shi wani lokacin da kana kasa Allah ya maka wata hanya wanda ya fatahi na samun abinci, to ta lokacin yake ƙoƙarin ya za a ya kushe inda kake cin abinci.
Cin abinci.
Wanda har yanzu mu dai alhamdulillahi matsayin sana'a mun ka ɗauki harkar waƙa. Kuma alhamdulillahi muna ci mu sha har mu taimaki wa'yansu wanda ke bayan mu.
Akwai wani lokaci da na taɓa zuwa wajen wani taron siyasa wanda aka yi nan bypass ɗin nan, kamar gidan Sani Gwamna ne.
Okay, gaskiya.
Akwai wata waƙa da ka yi wacce lokacin da ana kiranka, to ban san menene ya sa ba, daga fara farkon anshin farko Na waƙat, yadda na ga mutane sun taso Sun tsima.
Na waƙa. Sun tsima. Gaskiya ne.
Suna ta danna ma kuɗi.
Gaskiya ne.
To wai ita wannan waƙar ba a daɗe da yin ta ba ne? Kuma kamar ina ganin har yanzu kamar baka fitar da ita ba. Amma dai waƙar, saboda duk wanda aka samu ita, to zai ji kamar yana tsima.
Gaskiya ne.
Musamman wa'anda suka ji cewa wa'anda kake ma kirari a cikin waƙar, sai su ji cewa kamar su ne. To menene ya kawo hakan ga?
Eh, wato abin da ya sa, ka san ita waƙa idan aka ce mata ta adawa ce. Kaga siyasan mu dama ɓangare ne, ɓangare ne. Da ɓangaren gwamnati da ɓangaren adawa. To kuma shi ko shi ɗan adawa abin da yake so, kamar abin da zaka zaburar da shi.
Gaskiya ne.
Yadda lokacin da kai mai abin da zaka zaburar da shi, to lokacin zai ji shauƙin da zai zo duk abin da yake da iya yi, wani abu zai iya yin shiga lokacin. Saboda ka biya mashi buƙatar shi, ka wanke mashi wani baƙin ciki ko wata damuwa da cikin ran shi.
Da cikin ran
To shi yasa za ka ga cewa a cikin harkar siyasa kusan kashi 90 cikin harkar waƙa, cikin harkar siyasa, to waƙa ita ce abin da tafi komai ba da gudunmuwa.
Gaskiya ne.
Saboda ita ce za ta ƙara tunzura mutum ɗan takara ko kuma mabiyan ɗan takarar ya ji shi cewa to sai dai kan wani, sai dai duk yanda za a yi. Ko kuma shi ɗan takara ya ga kai ina ai ina nan kan bakana, insha Allahu sai mun ga abin da ya ture mu buzu naɗi. Kuma ita ce waƙa ce za ta iya kaiwa ƙauyen da ka san ɗan siyasa bai iya takawa ya kamfe. To waƙa za ta je saboda abu ce through waya za a tura ta, ta zama dai harkar network yanzu ita ma.
Yanzu.
Eh, ko kana ina ana iya tura maka waƙa.
Kana sauraron ta.
Yawwa, to kaga ita ɗaya za ta je ta yaƙo, ta yi yaƙi ta dawo.
Ta dawo.
Ta yi yaƙi misali inda kai ɗan siyasa ba ka iya shiga.
Ba za ka iya shiga.
To shi yasa haka harkar waƙa tana da gudunmuwa sosai, ita ce the best abu da ka ba da gudunmuwa sosai cikin harkar siyasa.
Na'am. To Alhaji Kabiru, waƙoƙin siyasa kawai kake yi ko akwai wa'anda ko ba ɗan siyasa ba, kamar waƙoƙi ana yin daban-daban, ka san kowa da fannin shi.
Gaskiya ne.
To kai waƙoƙin siyasa kawai ka tsaya ma ko iya akwai wa'anda ka wuce ba ma su ba kake yi?
Gaskiya ni a tunanina in dai mawaƙi aka ce ya ansa sunan shi mawaƙi, to yana da wahala a taɓo shi kan kaza ya ce bai iya ba.
Gaskiya ne.
Saboda ni dai kamar da ka sani ina waƙar siyasa, ina waƙar sarauta, ina waƙar aure, ina waƙoƙi, duk waƙoƙin da ka san ana yi In dai waƙa ce, to insha Allahu ka kawo min ita kace kana son in maka kaza, zan kwatanta maka, kuma cikin ikon Allah za ka ji ka gamsu da abun.
To masu kallon mu, kun ji bakin Alhaji Kabiru Birnin Magaji, waƙoƙi ba ma na siyasa ba, na suna ma, aure, na soyayya, duk irin waƙoƙin da kake so, in ma kasuwancin kake so a waƙi, ana iya yi ma kuma cikin sauƙi kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda haka kun dai jiya, duk wanda ya tashi yana aya gangarowa zuwa ga Alhaji Kabiru Birnin Magaji. To bari in dawo da kai baya.
Masha Allah.
Har da yake na ga lokaci na hararen mu.
Gaskiya ne.
Akwai some abubuwa da yawa wanda za ka ga mawaƙi yana cewa jarumin shi ko kuma kaza ne. To kai wane ne kake jin waƙoƙin shi suna burge ka, wanda kamar kana koyi da shi ne?
To gaskiya ne. A gaskiya waƙoƙi wanda zan ce ina akwai masu yin waƙoƙi da dama wanda suna burge ni sosai. Da musamman ma irin kamar waƙoƙin ga na zamanin ga Na soyayya ga.
Na zamani. Na soyayya.
Misali kaga Umar M Sharif. Mutumina ne kuma ina son waƙoƙin shi sosai. Haka Hamisu Breaker yanzu ma yanzu akwai kalamai masu kyau da yake sa ga harkar waƙar shi. Saboda in kana mawaƙi, kaman professors ne, za ka ga crew ɗinsu ko da wani yayi abu za to ya san zai fuskanci challenge.
Challenge.
Saboda haka in ma ya faɗa wani abu an san menene ya ce. To haka kaman su ne da mawaƙi ya faɗi wata kalma, to na san ya yi ƙoƙari ko kuma nan ya kamata ya ce kaza. Ka gane? To da irin waɗannan abubuwan gaskiya akwai dama mawaƙan da za ka ji kana da ra'ayi da su. Kuma haka gidan siyasan ma. Ka kamar lokacin da Honorable Kabiru Yahaya Classic yana cikin system ɗinmu na harkar waƙa, shi kan shi waƙoƙin shi da ka ji a kasan babu dai sama da shi misali.
Gaskiya ne.
Yauwa, duk abin da za ka yi gwargwado sai dai iya kai ma hikimar da Allah ya maka kwatanta. Amma da ka ji kalaman shi kai ma ka san lalle wanga babban marubuci ne, babban mawaƙi ne cikin mawaƙa.
Gaskiya ne.
To kaga shi kan shi kalaman da yake suna burge ni sosai cikin harkar waƙa.
Gaskiya. To kafin mu je wata tambaya, ka taɓo man Kabiru Classic.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Hada yake dama sun kun daɗe kuna, in ce kun daɗe kuna tunanin cewa ya kamata kuma ku shiga siyasa a dama da kowa. Ina ganin kamar zuwa wani lokaci kai ma za mu ji an ce ka fito ƙaura Birnin Magaji kamar yadda shi ma ya samu Mafara Maradun. To ina ganin kamar kana cikin wannan shirye-shirye na shigowa.
Gaskiya, saboda tenure ta gabata ma 2019 na yi contesting na State House of Assembly a Birnin Magaji constituency. Kuma cikin ikon Allah, wanda yake kai shine Allah ya sake mayarwa ga lokacin muna biyar jagoran mu, Dr. Labazu Zari Abubakar Shattiman Zamfara. To kuma duk tsarin da an ka yi sai muka yi biyayya, muka yi mubaya'a, har dai Allah ya sa kuma wani abu ya bijiro bayan wannan wanda yanzu shine ake kai. Amma kuma har yanzu insha Allahu idan lokaci ya yi za mu fito mu sake contesting insha Allahu. Saboda har yanzu dai muna zaune da mutanen mu lafiya insha Allahu, ba mu da wata matsala. In Allah ya dana kan bakana 2023, in Allah ya nuna mana, Allah ya sa muna raye, zan nemi dan majalisar jiha kamar yadda na yi a baya insha Allahu.
To Allah ka ba mu sa'a.
Amin, amin.
To a cikin mawaƙan gargajiya wane mawaƙi ne kake sauraren waƙar shi hakan ga?
To ina sauraron waƙoƙa na mawaƙan gargajiya gaskiya da dama.
Na'am.
Eh, don ina wani lokaci ma ina na tashi nishaɗi na zan je in sa a min selection na waƙoƙin kowane mawaƙi wanda na san ina sha'awa, ina shauƙin abun nan, sai in sa a min selection ɗin su waje ɗaya, sai in ci gaba da sawa ga mota ko kuma gida falo ina ɗan lokacin da ke cikin nishaɗin abun nan.
Kowane mawaƙi. Ok, to so kamar yanzu misali na san Kabiru Birnin Magaji an yi aure ne ko ba a yi ba?
Alhamdulillahi ina da mata ɗaya da 'ya'yana guda biyu.
Na'am. To na san cewa masu kallo za su san cewa su ji Kabiru wani abinci ne yake da sha'awar ci.
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani dai kusan abincinmu yanzu abincinmu na 'yan Najeriya ko in ce 'yan Arewa ko kuma talakawa ire-irenmu, Duk dai bai wuce ka ci shinkafa ko tuwo abin nan. Amma dai gaskiya ni al'adance Allah ya min son tuwon dawa.
Tuwon dawa.
Mutumin ka san mutumin karkara.
To miyar mi kenan?
Eh, ina son tuwon dawa mai kuɓewa.
Miyar kuɓewa.
Lalle insha Allah.
Ta busasshe ko ɗanye?
Ɗanye.
Ɗanye.
Eh.
To masu kallon mu, kun dai ji irin tattaunawa da muka yi da Alhaji Kabiru Birnin Magaji kamar yadda kuka sani, kuma na san lokaci dai ya mana karanci dan kuma akwai bakin magana daga bakin shi, amma na san nan gaba idan muka sake kiran shi zai sake dawa ƙara mana fashin baki daga cikin abin da ya sani.
Insha Allah. Insha Allah.
To masu kallon mu, barkan mu yau ƙarshen shirin nan kenan. Kamar yadda kuka sani, ni da ke gabatar da shirin sunana Bashir Abdullahi Dagus ke ce muku wassalam.